Mama, ina son in tambaye ki, ya kuka yi da baba batun abin da na gaya miki ki gaya mishi?
Shi ma ya fara min magana, yana shigowa ya fara tambaya ta kai. Amma ya zo min da wata magana da ban ji daɗin ta ba.
Allah ya sa.
Ya ce Legas za ka.
Eh?
Legas za ka. Na nuna mai da cewa ni ban yadda ba, ya ce sai ka je.
Mama, Lagos?
Tabbas.
Kai, amma shi ko baba. Mama.
To, ni ba sai na zama ba, na ce mai ba za ka je ba, ya ce sai ka je.
Mama, ki duba mutanen da ke zuwa Lagos, wasu su dawo. Kai, inna lillahi. Mama, to ya kuka kai ƙarshe da shi?
Ya ce dole dole fa sai ka je. Ni na ce mai ban yadda ka je ba.
Mama, gaskiya ban son zuwa Lagos ɗin nan. Ko yayana da a ce yanzu shekarar shi 3, shekara 3 ba ko kiran gida bai yi. Mama, ni gaskiya ban son zuwa Lagos ɗin nan. Sabida
Sai dai ka yi haƙuri, amma ya ce tabbas sai ka je.
Mama, yanzu
Sabida ɗan abokin shi da ke can Legas ya fara turo kuɗi, ya ji labari shi yasa.
Kai. Ni wallahi wallahi ban son zuwa Lagos ɗin nan, mama. Dan Allah ki san yadda zaki yi, mama, kada ki bari in je Lagos ɗin nan, mama.
To in dai gaskiya Allah ban sai yanda za a yi ba, sai dai in ya dawo mu ƙara tattaunawa da shi.
Ya mama, Allah ya sa a tattauna alheri. Mama, ki dai ya ƙoƙarin ki dan Allah.
Insha Allah.
Amma in ma kin ga abin nan, ki kira kakata ki gaya mata.
Kada ka damu, insha Allah.
Assalamu alaikum abokina, ya aka yi?
Lafiya ƙalau, ya kake a yau?
Lafiya lau, ya garin, ya kake?
Alhamdulillah.
Abokina, ya aka yi? Amma na kana kamar kana cikin wani yanayin damuwa hakan ga, lafiya?
Kai dai bari. Na je na sami mama, na gaya mata ina son yin aikin likita. Na ce ta gaya ma baba, saboda idan na je na fuskanci baba da kaina zai iya nuna min da wani abu na daban, ko kuma ya ce ba zan yi makaranta ba, ka gane. Sai na ce ta gaya mishi ina son yin aikin likita. To yanzu na je na tambaye ta, na ce mishi ya ta yi da ita da baba. Sai take cewa wai ya ce in je Lagos.
Lagos? Kai, gaskiya abokina, kana ji? Shawarar da zan baka gaskiya, da baba ya amince da zaɓin nan da kai, gaskiya shine zaɓi daidai. Don saboda yanzu halin da ake ciki Lagos gaskiya ɗayan biyu ce.
Ƙwarai.
Kaga wasu su zo su je cikin farin ciki su dawo ana farin ciki, kowa na murna na jin daɗi. Wasu kuma kaga sai su je su dawo ba a dace ba, kaga a dawo cikin baƙin ciki, ana jin takaici, ana da na sani.
Gaskiya ne, haka ne, ni shi ɗaya ne nake dubi. Yanzu zan je, ban san yadda rayuwata za ta kasancewa ba. Sannan yayana da ke can ban san wurin da yake ba, in ma ban ma son zuwa ma wurin yayana, saboda duk wanda ya je ya yi wannan shekarun bai dawo gida ba, ai ka san ku da akwai wani abu ƙullalle ciki.
Gaskiya haka ne mai gida. Ni ma zan taya ka da addu'a Allah ya yi mana zaɓi mafi alkhairi.
Amin.
Don dai gaskiya ni ma ina fatan a ce gaskiya da baba ya haƙura kawai da zaɓin nan da ka bi, don gaskiya shine zaɓi na wanda ya dace, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya. Ƙwarai.
Shine zaɓi na wanda ya dace, ya kamata a ce mu abin da an yi
Baba in don hali yana da hali, yana da halin sani makaranta. Kawai dai ni ban dai san me yake nufi ba.
To gaskiya haka ne.
Amma ni gaskiya ban son zuwa garin.
Ka san Ka ji an ce abin da babba ya hango yaro ba za ya hango shi ba. Ta yiwu kila akwai abin da yake tunani a kai. Amma dai Allah shi mana abin da ya zama alkhairi.
Kawai shine Allah ya mana zaɓi na alkhairi, amma to Allah ya sai dai an jima abokina, na gode. Zan je gida don mama na jira na.